Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Bangon Duniya. Littafi na shida na marubuci Ismail Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata a littafi na biyar. Lokacin da dakarun zumunci suka shiga dajin Kayaba, sai mamaki ya kama su, domin daji ne mai cike da abubuwan ban sha'awa, domin akwai kyawawan bishiyoyi masu korayen ganye da tsirrai kala-kala. Sai Sarauniya Atine ta ce, za mu yi tafiyar sa'a guda sannan mu isa farin dutse, za mu hau dutsen, to a saman dutsen nan za mu riski rijiyar Kayaba. Amma ban san ko akwai wata masifa ba ko babu, amma dai tabbas dutsen tana ɗauke da almatsotsai da ƙwanƙwamai. Kai tsaye suka nufi wannan hanya har suka isa farin dutse, babu wata fitina da ta taso musu. Suka hau saman dutsen nan ma sai mamaki ya kama su, domin wani fili ne ya kai ya komo, babu komai sai ƙananan tsirrai busassu da kuma ƙananan itatuwa busassu. Sarauniya Atine ta ce, ya ku dakarun zumunci, lallai wannan rijiya tana saman dutsen nan, saboda haka mu watsu a bisa wannan fili mu duba ta. Nan fa suka warwatsu suna neman ta. Can sai aka ji Sarki Lukman ya kwarara ihu ya ce, kai mazaje, ku taho, burinmu ya cika, na samo rijiyar Kayaba. A guje dakarun zumunci suka rugo, sannan suka zagaye rijiyar suna shirin ɗaukan gugar ƙarfe su jefa a cikin rijiyar. Sai suka ji ana cewa, kai shaiɗanu masu tsananin karambani, lalle kada ku kuskura ku jefa gugan nan a wannan rijiya, za ku hallaka. Tuni Gimbiya Ila ta jefa gugan a cikin rijiyar, inda gugan ta yi tafiya ƙasa zururu kamar ba za ta kai ƙarshe ba. Kayya! Ai sai aka kwarara ihu tare da sakin wani tsawa. Tuni wasu furɗa-furɗan mazaje bisa wasu mahaukatan raƙuma suka kama ɓarkowa ko ta ina suna ihu, makamin hannayensu tsirara suna ihu. Ho ho, Sadauki Amirul Jeshi ya ce, Gimbiya Ila, ki yi ƙoƙarin jawo ruwan, mu kuma za mu tunkari tsinannun nan. A tare dakarun zumunci, Yarima Lilwan, Sarki Lukman, Sarauniya Atine ‘yar mama, Sadauki Amirul Jaishi, Jaruma Mira, Gimbiya Mihal, Sadauki Junaid, Jarumi Fawan, Yarima Unais da kuma Sarki Wadanni Zub suka zaro baka da kwari suka shiga aika mana dakarun nan harbi. Nan fa suka riƙa bugo dakarun nan mahaya raƙuma ƙasa suna macewa, amma sai daɗa ƙaruwa suke yi. Dole dakarun zumunci suka mai da baka da kwari, suka zara takubba, suka fantsama filin yaƙi. Ho ho, nan fa yaƙi ya kaure. Masifa ta ƙullu, dakarun zumunci suka kashe dakarun nan kaf. A daidai lokacin ne Gimbiya Ila ta jawo ruwa daga rijiyar Kayaba. Ai sai wasu miyagun halittu marasa kyan gani munana, yawansu ya fi ƙarfin ƙirga, suka taso ma Gimbiya Ila da niyyar su mata rubdugu. A tare dakarun zumunci suka kwarara ihu inda suka gewaye Gimbiya Ila, sannan suka riƙa yaƙar halittun nan suna tura su kiyama, inda ita kuma Gimbiya Ila ta tallaɓi Boka Barnuhu ta diddila mai ruwan nan a bakinta. Ai sai ya yi wani miƙa, sannan ya girgiza, ya kwarara ihu wanda ilahirin dajin ya amsa, inda duwatsu suka riƙa ƙara suna fashewa, rafuka suka shiga ambaliya. Tuni munanan halittun nan suka ɓace, kowane shu'umin dodo ko aljani suka nemi gurin ɓuya, wani yanki ya kama da wuta, wani yankin ya kama da wuta. Duk wannan masifa da ke faruwa, Boka Barnuhu yana tsaye tsirara babu kaya a jikinsa. Tsirara yake haihuwar uwarsa, inda wuta ta riƙa ruri tana toroko kamar za ta cinye dajin baki ɗaya. Kawai sai Boka Barnuhu ya kama tattaki yana tafiya, ya riƙa shiga cikin wutan nan yana wasu surutai irin na manyan matsafa. Duk inda ya shiga cikin wutan sai wutar ta mace. Baki ɗaya sai da ya kashe wutar, kuma wasu baƙaƙen kaya irin na sarakunan tsafi suka bayyana a jikinsa. Sai ya ɗaga hannayensa sama ya kwarara ihu, ya yi kira ga dakarun zumunci. Take suka duka a gaban suna cewa, jinjina da gaisuwa a gare ka, ya shugaban bokayen duniya. Boka Barnuhu ya ce, ya ku dakarun zumunci, Sarki Kaushatu ya samu lafiya, Yanzu haka yana bin bayan yaran nan, su kuma yaran suna hannun sarki aljanu Baƙalu. Ya tunkari tsaunin Dulima, da tsauni mafi girma a duniya da su. Tabbas akwai babban matsala in har abu biyu suka faru. Sarauniyar Atine ta ce, ya kai bokan wannan ƙarni, shin waɗansu abubuwa ne boka? Boka ya ce akwai babban haɗari idan sarki Kaushatu ya tare sarkin aljanu Baƙalu ya ƙwace yaran nan, to za mu fuskanci babban ƙalubale domin ƙarfinsa da ƙarfin tsafinsa sun ninninka na da sau 1000. Matsala ta biyu, idan har sarkin aljanu Baƙalu ya yi nasarar isa tsaunin Dulima, to sai dai hali, domin wannan tsauni tamkar maƙabarta yake. Ya yi tsawa, a tare dakarun zumunci suka haye dawakansu, sannan suka zaburi dawakan nasu suka yi maganansu irin na matsafa, suka yi cikin daji a guje. Shi ko sarkin aljanu Baƙalu tsula gudu yake a sararin samaniya tamkar walƙiya, haka yake wuce gurare, baya da wani buri face ya gan shi a tsaunin Dulum. Su kuwa yara da ke bayan sun haɗa kai ne suna nazarin yadda za su kuɓuta a hannun wannan shaiɗanin aljani. Kawai sai Kairuf ya fito da wasu ƙananan kibiyoyi masu tsini guda biyar ya miƙa ma Zamir, Kilzam, Yarima Lamir ɗaiɗai, shi kuma riƙe guda biyu. Sai ya kalli Zamir ya ce, ka yi amfani da kalmomin tsafi kamar da kibiyoyin nan masu. Tsananin zafi kamar ransu zai zaro daga cikin wutar maƙera. Take Zamir ya kama sambatu gami da surƙulle, kawai sai kibiyoyin nan suka yi jajir kamar garwashin wuta, har huci suke yi. Sai Kairuf ya ce, Zamir, Kilzam, ku soka ma aljanin nan a kunnuwansa. Lamir da ni za mu soka mai a hancinsa, lalle zai ɗanɗani ƙamshin mutuwa. A tare suka soka ma aljanin nan kibiyoyin nan a guraren da Kairuf ya ambata. Tsananin zafi da zugi ya ratsa ilahirin jikinsa, ya ruɗe ya kiɗime ya kwarma ihu, ai sai ya kama juyi a sama yana ihu. A wannan lokacin ne yaran suka kama hannayensu suka yo ƙasa a tare suka dire a wani faffaɗan dutse danƙari. Diran suke da wuya sai suka hangi rundunar sarki Kaushatu ɗan Kan'ana sun kewaye dutsen baki ɗaya ƙara-ƙara ƙaƙa. Lokacin da dakarun zumunci suka nemi dakaran da ke musu jagora. A nan fa suka yi ruf suka kama waige-waige suna neman hanyar guduwa. Yayin da dakarun sarki Kaushatu suka fara yunƙurin hawa dutsen nan, sai hankalin suka yi ya tashi, suka kama diri-diri suna neman hanyar tsira, amma babu, domin ta ko'ina dakaru ne ke tahowa. Ana cikin wannan hali ne sai Kilzam ya taka wani guri, sai ya ji gurin na wani irin ƙara na daban, sai ya ƙwala ma abokan shi kira, baki ɗaya suka kewaye shi. Kilzam ya ce, abokai, lallai akwai wata hanya a daidai nan, ta yaya za mu iya yi mu burma wannan dutse? Sai Yarima Lamir ya duba ga Zamir ya ce, kai ne za ka jarraba tsafinka. Zamir ya ce, to. Ya saɓi karanto wasu warkoki na tsafi yana sambatu, yana shafa gurin, inda gurin ya kama hayaƙi, sannan ya ɗau haske, daga baya ya koma jajir kamar bakin wuta. Zamir ya ce, abokai, baki ɗayanmu mu hau da'iran da Janna yake. Take suka hau inda dakarun sarki Kaushatu fiye da rabi sun hauro dutsen suna dab da cin musu. Zamir ya rintsa idanu ya ci gaba da karanto karatu daga sidirorin tsafi. Shaura ƙiris dakarun sarki Kaushatu su daka ma yaran wawa, kwatsam sai aka saki wani ƙara, tuni dutsen ya kama girgiza kamar zai kife, sai yankin da yaran suke kai ya rubta da su suka yi ƙasa, inda yaran suka tsorata suka kwarara ihu. Tafiya suke tsawon rabin sa'a ba su kai ƙasa ba, kamar sun faɗa rijiya gaba dubu. Can suka ji su a ƙasa, sai suka tsinci kansu a wani mahaukacin kogon dutse ya tafi har ba a iya hango ƙarshensa. Ga tsananin duhu, sam ba sa gani sosai. Nan fa suka rasa abin yi, domin sun tsorata da ganin wannan ƙaton kogo wanda yake cike da abubuwan ban tsoro. Domin akwai miyagun halittu murɗa-murɗa a siffan gumaka irin su zaki, damisa, ɓauna, maciji da shauransu. Sam ba su da kyan kallo, domin in kai ido biyu da su sai ka ga kamar masu rai ne, har wani motsi suke suna gurnani. Ga wasu ƙasusuwa wanda suke nuna alamu na mutane ne da aka ci namansu. Sai Kairuf ya ce, abokai, Wannan ƙoƙon yana da duhu, sannan akwai hatsari a cikinsa. Lallai mu kula, domin za mu iya faɗawa rikici. Kada ɗayanmu ya kuskure ya taɓa komai a wannan kogo, sannan ya zama dole mu samu haske da za mu haska hanya. Jamil ya ce babu wata hanya da za mu samu haske, domin tsafi a wannan kogo baya aiki. Yarima Lamir ya ce da Kairuf, kai ne za ka cire sarƙar aje da ke wuyarka, za ta yi mana jagora. Babu gardama ko shakku sai Kairuf ya cire sarƙan ya riƙe ta a hannunsa da ƙarfi, ai sai wasu haske guda uku suka fita a jikin sarƙan, ɗaya ya yi gabas, ɗaya ya yi yamma, ɗaya kuma ya kudu. Kairuf ya ce hanya ta kasu uku, abokai, wacce za mu bi? Lallai ku sani hanyoyi biyu suna da matuƙar haɗari domin za mu halaka matuƙar muka bi su, ɗaya ce kawai za ta kai mu ga tsira, kuma ban san ko wacce ce ba. Nan fa yara suka yi tsuru-tsuru, can sai Killan ya ce za mu yi abu ɗaya, idan hanya ta ɓace ma mafarauta to ƙuri'a suke yi. Ya ciro wani wuri a aljihunsa ya ce, zan jefa wannan wurin sama, duk ɓangaren da wurin ya faɗo to wannan hanya za mu bi. Yara suka ce mun amince. Take Killan ya jefa wurin, sai wurin ya faɗa hasken da ya yi kudu. Killan ya ce abokai, mafitanmu na kudu. Tuni suka bi hasken da ya yi kudu suka riƙa tika kudu domin neman tsira, amma a can saman dutse. Lokacin da dutsen ya burme, yara suka rubta ciki, sai dutsen ya koma ya shafe. Hakan ne ya sa Sarki Kaushatu ya kwarara ihu yana cewa kayya, matsala ta auku. Sarkin yaƙi Kanwar ya ce ranka ya daɗe, mu fasa dutsen da ƙarfin sihiri mana. Sarki Kaushatu ya ce ba zai yiwu ba, domin a halin yanzu tsafi, siddabaru ko sihiri ba za su yi aiki a wannan guri ba har sai bayan cikar sa'anni 48. Ya ci gaba da cewa ya zama dole mu zauna a bakin wannan dutse na tsawon waɗannan kwanaki domin babu wata hanya mai ɓullewa a cikin wannan kogo. Lallai ko da mun shiga za mu riski yaran nan a ciki, ko kuma dukkansu su fito su same mu domin ba sa da mafita. Ko zaɓin ko zaɓi suka su kuwa yara sai da suka yi tafiya mai nisa sai suka ji suna tunkarar wani masifaffen zafi mara misaltuwa. Ji suke kamar suna tunkarar wutar ƙira mai ruruwa. Tsananin zafi sai da suka dakata suna neman juyawa. Inda Killan ya ce abokai, dole fa sai mun ci gaba da tunkarar wannan zafi, ko ma menene sai mun kai gare shi, ko dai ya zama mana mafita ko kuma ya zama halakar mu. Jamil ya ce a'a abokai, lallai ku yarda da ni, wannan ita ce hanyar mu guda ɗaya, in ko muka kuskura muka juya to fa za mu riski haɗarin wanda sai mun yi sa'a za mu rayu. Yarima Lamir ya ce ba zai yiwu ba, lallai ba za mu ci gaba da tafiya ba domin wannan zafin da muke tunkara, kafin mu isa gare shi ma narkewa za mu yi. Sai ya juya ya ce abokai, lallai ni zan sauya hanya, wanda zai bi ni ya zo mu je. Kairuf, Zamir suka ce mu je aboki, lallai muna tare da kai. Killan ya ce a'a abokai, lallai wuri baya ƙarya, kuma kar ku manta Sarauniya Atine ‘yar mama ta ce kada mu kuskura mu rabu da junanmu. Yarima Lamir ya ce to ai sai ka biyo mu tafi. Killan ya ce a'a abokai, ku ne za ku biyo ni domin ni ne akan daidai, ko kuma za ku tunkari mutuwa ce gaba da gaba. Ko kallonsa ba su yi balle su saurare shi, kawai sai suka yi tafiyarsu ko waigensa ba sa yi, inda ya ƙwalla musu kira yana cewa kaico abokai, ni fa na fi ku sanin daji domin ni ma mafarauci ne, kuma babana ya gaya min wuri baya ƙarya, bai taɓa fidda wuri ta yi masa ƙarya ba. Sai da ya ga sun ɓace sannan shi ma ya juya ya tunkari zafin wutan nan yana kuka da nadamar kuskuren abokansa. Tafiya yake babu tsoro ko fargaba a tare da shi. Su kuwa Zamir, Kairuf da Yarima Lamir tafiya suke a tsorace har suka isa wani makeken fili ya kai ya kawo, amma babu ko da ciyawa. Kayya, rashin sani ya fi dare duhu, domin suna sanya ƙafafunsu a cikin wannan fili sai suka ji wani zarge ya zarge ƙafarsu da igiyoyi, an fizge su, an yi sama da su, an faɗa da ƙasa, sannan aka kama jansu da masifar gudu ƙiri-ƙiri kamar matattun zakuna, inda suka riƙa ƙuƙƙujewa gami da zubar da jini, suka riƙa kwarma ihu da kururuwan neman taimako. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Bangon Duniya, littafi na Shida na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shirya Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa na.